Hanna, kukan me kuma kike yi? Kada ki sa in fasa tafiya fa, ba na so in ga kukanki. Ya sa hannu a aljihu ya ciro wani farin hankicif mai kyau ya miƙa mata ta goge hawayen fuskanta, kuma baya son ganin hawaye a fuskanta. Ta taso tana raka shi yana mata hira mai daɗi akan ta kwantar da hankalinta, ba zai kai wata biyun ba ma za ta gan shi ya dawo, kuma ko ba ta so dole zai zo. Kuma ko da ba sa tare zuciyarsu na tare. Direban da ya kawo Ramlat shi ne ashe ya kawo Haisam. Hanna ta ce a'a, ashe tare kuke da shi ne ka ƙi shigowa ka sha ko ruwa. Shehu ya ce ba komai, ai yana da ruwa a mota. Ya durƙusa har ƙasa ya gaishe da Hanna. Ta ga abincin gwangwami iri-iri da lemun gwangwami, ga robobi da ruwan suwan a cikin motar. Ta ja bakinta ta yi shiru don da har za ta ce sai sun tsaya sun ci abinci. Ta ga masu cin irin wannan daula ya za a yi su ci tuwo? Tuwon nasu ma miyar kuka lami sai wake da aka watsa a ciki. Haisam ya ce da direba ya buɗe buɗe shiga da kwalayen da suke cikin nan zaure. Kwalaye ne manya-manya guda uku, makil suke da kaya, ɗaya na ruwan suwan ne, ɗaya kuma na lemo iri-iri ne, da kuma kifin gwangwani da biskit da alawowi. Ƙaramin cikinsu kuma cike yake da kayan shafe-shafe na kwalliyar 'yan mata, hoda, jan-baki, man shafawa na jiki da na gashi da na hannu. Dama Haisam mai son waɗannan abubuwa ne, shi yasa ya saya mata domin ta gyara kanta. Ga turaruka nan masu kyau da daɗin ƙamshi, abin ba zai iya misaltuwa ba, masu tsadan gaske. Hanna ta langwaɓar da kai ta riƙe murfin motar. Haisam na zaune cikin motar gidan gaba, yayin da Shehu direba ya tsaya can ƙofar gida yana jiran su su ƙare sallama. Ta yi wa Haisam wani irin lugutacce kasalallen kallo, cikin murya mai sanyi ta ce, ya Haisam, wannan hidima haka, na gode. Ban san da wace irin kalma zan yi amfani da ita wajen nuna maka godiyata ba. Tun ina ƙarama kake fama da ni har yau baka daina ba, baka gaji ba. Ubangiji Allah ya saka maka da mafificiyar alkhairinsa. Ya ce kina ɓata bakin ki ne wajen min godiya, balle har ma kina tunanin kalmar da zaki amfani da ita wajen nuna mini godiyarki. Ni a tunanina duk abin da na yi miki dole ne a kaina, ba sai kin gode mini ba, domin ni na ɗauka wa kaina alƙawari na yi miki haka. Hanna ta yi dariya ta ce haba yayana, ni na fara saka a zuciyata, na gode. Abin da zan ce daga ƙarshe suka yi sallama akan zai bugo mata waya. Yana tsokanar ta wai ya ga duk ta rame ko ba ta son aurensa ne, za a yi mata auren dole. Hanna ta kasa ba shi amsar wannan tambayar, ta bi shi da kallo. Direba ya ja mota suka tafi. Yana ɗaga mata hannu tana ɗaga masa hannu, bata shiga gida ba sai da ta daina hango motarsu. Kawu Ahmad da matarsa har sun fi Hanna mamaki da tsananin farin ciki da wannan kyaututtuka na Haisam da matarsa. Raba dare suka yi suna kallon dukiya suna sambatu. Hanna ta shaida musu cewar ya ce bai yarda a saya mata ko cokali na kayan ɗaki ko na wani amfani ba, zai yi komai. Nan ga Ahmad ya sake jin wani sabon farin ciki ya lulluɓe shi. Sai wajen 12n dare sannan Hanna da kawunta da matarsa suka shiga ɗakunansu don kwanciyar bacci. Hanna na shiga ɗakin ta jawo ƙofa ta kulle shi kuwa ɗauko kwalin wayar da ta fara karanta yadda ake amfani da ita. Abinka da nasara ya rubuta komai dalla-dalla da yadda ake amfani da ita, har da karanta da harshen Turanci yadda zaka fahimta. Nan take ƙarfe 1 daidai aka kawo wutar lantarki. Hanna ta miƙe daga katifarta ta je ta jona caji a soket ɗin wayarta. Nan ko ta ga ta fara caji, murna ta rufe ta ta koma ta kwanta. Bacci ya ƙi zuwa sai tsananin tunanin Haisam. Ta ga da wannan kwanciyar da take yi gara ma kawai ta tashi ta yi filfilu ta gode wa Allah da ya bata abin da ta daɗe tana nema. Bayan tafiyar Haisam da kwana 4, Hanna na kwance a ɗakinta. Misalin ƙarfe 11 na dare ta ji wayar ta hau ƙara, ta zabura ta tashi zaune ta jawo wayar tana kallo ta ji daɗi, bata daina ƙaran ba.
Sai ta ce a ranta, ko Haisam ne yake kira? Ta jawo kwalin wayar da sauri, sake karanta wayar, ta ga inda take ringing ɗin, sai kuma aka sake redialing ɗin. Hanna ta danna wajen da ya kamata ta danna don amsawa, sai ta kara a kunnenta ba tare da ta ce komai ba. Murya ta ji ana cewa, "Hello, Hanna." Hanna ko ba Hanna ba ce, Haisam ne. Ki magana mana, ko ba kya jina ne? Hanna ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Ya Haisam, kai ne?" Haisam ya dariya ya ce, "Ba ƙauya, ashe kina jina, kina tsoron magana ne." Hanna ta gaishe shi ta ce, "Kwana biyu shiru, ban ji kayi min waya ba. Kullum da ita nake kwana kusa da ni, ko za ka kira cikin dare." Haisam ya ce, "Oh, I am very sorry, tun shekaran jiya ban zauna ba, ina ta zirga-zirga a airport, jiya kuma a jirgi muka kwana." Hanna ta ce, "Har kun yi tafiyar?" Ya ce, "Yanzu muna London ni da Ramlat." Hanna ta ce, "La yaya, ina Anti Ramlat take? Ba ni ita mu gaisa." Haisam ya ce, "Ramlat ta fita kasuwa, kin san da daddare aka fi yin hidimomi a Turai da ƙasashen Larabawa. Hanna, laifin mu fa Ramlat ta tafi sayowa, lefen auren Haisam da Hanna." Ta yi dariya ta rungume filo. Haisam ya kashe murya ya ce, "Ban ji kin ce komai ba, ko dama auren dolen za a yi miki ba kya sona ne?" Sai fari ta yamutsa fuska ta ce, "Za ka sa in daina son ka ai. An gaya maka ba na son ka ne? Tun da ka san ina." Sai ta yi shiru. Ya ce, "A'a, ya kika yi shiru, kina me?" Ana ta ce, "Shi kenan, a bar maganar." Haisam ya ce, "Ai sai kin ƙarisa maganar nan, so dama so ke dama ki faɗi wannan kalmar, shi yasa na tsokani zancen. Kina me? To yanzu dai in ba so kake in yi rashin kunya ba." Da kunya fa in ce ina. Ta sake yin shiru bata ƙarisa ba. Haisam ya murmushe ce, "Hanna, aure fa za mu yi, ya za a yi aure da kunya? Ki fara rage kunyan nan kafin na zo na fisge ta gaba ɗaya na yar. To bari in faɗa miki abin da nake so ki faɗa mini, wadda kika kasa faɗa. Hanna, ina son ki." Ta ji wani irin abu ya dirko a ranta, daɗi ya lulluɓe ta, ta yi ruf da ciki kan katifar, ta ɗora kanta akan filo tana sauraron daddaɗan muryansa. Ta yi shiru bata amsa ba. Ce, "Hanna, ba kya jina ne?" Cikin shagwaɓa da kashe murya da kasala ta ce, "Yayana, ina jin ka. Shirun da na yi wani abu ne ya ɗisu a zuciyata, shine yake zagayawa har cikin ƙwaƙwalwata, gangar jikina. Ina ƙoƙarin warware abubuwan ne da suka cakushe mini, ina jinsa ne yana bi ta jinin jikina." Ya limshe ido ce, "Kamar yafa?" Ta nesa ta ce, "Ina cikin wata matsananciyar soyayya wacce ta zame mini ciwo a raina. Na fara zama mutum mutumi, gangar jikina yana wani wajen, zuciyata kuma tana wani waje. A kullum da koyaushe ina ta sake-sake da wasiƙar jaki. Idona biyu, ko a bacci ko a farke, ina ɗaukan su tamkar tatsuniya, sai kuma gashi a yau tatsuniyata ta fara zama gaskiya. Shine nake tunani ko mafarki nake yi, nake jin ka a mafarki ko kuma ido biyu." Haisam ya murmushi ya riginginu akan kujera na shaƙatawa shi kaɗai da yake a bakin swimming pool na wani katafaren hotel da suka sauka a London. Ya ce, "Hanna, ba mafarki ba ne wannan, really ne. It's not a dream." Ah, so our dreams come true. I love you. Of course I do. You mean too much to me, Hanna. I missing you so much. Kafin Haisam ya gama rufe bakinsa, sai ya ji muryar Hanna kamar daga sama, cikin sanyayyar muryar tana cewa, "Ya Haisam, na so ka ba kaɗan ba, ina son ka fiye da tunaninka, fiye da tunanin duk wani mutum a duniyan nan. I'm very very loving you. I love you so much." Ya gyara zama ya ce, "Hanna, Ina so na fiye da tsohon mijinki da ya rasu. Haba Hanna, ko dai dan kin ga ya rasu ne? Duka suka sa dariya. Hanna ta ma rasa amsar da za ta bashi. Haka Hanna da Haisam suka kasance suka ci gaba da hira mai daɗi har ƙarfe 2 dare, sannan suka yi sallama suka ajiye waya. Kowannensu juyi kawai ya kasance yana yi don murna. Bata bar su sun iya bacci ba. Kullum haka Haisam yake, sai ya tabbatar Hanna ita kaɗai ce, shi ma shi kaɗai ne zai buga mata waya su sake kashe lokaci, su kashe wa junansu zuciya da jiki. Bayan tafiyar Haisam da sati 3, ‘'yan uwan Haisam suka zo neman auren Hanna, suka ba da kuɗin komai da komai, da sadaki da na lefe, amin, da sadaki da duk wani abu, kayan lefe ne kawai ya rage ba a bayar ba. Murna wajen Hanna da Haisam abin ba zai misaltu ba. Watan su ɗaya da sati 2 da tafiyarsu sannan suka dawo. Cikin ikon Allah sai ga Ramlat ta yi tsarabar ciki. Kowa murna yake yi, musamman iyayen Haisam suna jin daɗin yadda rayuwar Haisam ta fara gudana kamar ta kowa. Duk inda ka gan shi fara'a yake yi, wasa da dariya da mutane kamar yadda yake a dacen. Ga wata uwar ƙiba da ya ƙara yi da fari da ya baza kai, zaka ce wannan ba shi ba ne. Ramlat ma kamar ta fi Haisam samun canji a rayuwarta saboda kasuwa kin san da daddare aka fi yin ta. Haka ta kasance tana yi musu hidimansu ba kaɗan ba, kuma ita take shiga kasuwa ta yi duk wani abin da za ta yi. Wannan kenan littafin Gangar Jikinsa kuke sauraro, littafi na 5, tare da ni naku Bin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. A yau dai mafarkinta ya zama gaskiya, tana samun kulawan Haisam, suna zama suna hira, su ci abinci tare, su kwanta gado ɗaya. In ta yi kwalliya ya ɗaga ido ya kalle ta ya ce mata ta yi kyau. Wannan ba ƙaramin canji Ramlat ta samu ba. Mai haƙuri yakan dafa dutse ya sha romansa, in ji kalmar Bahaushe kenan. Bayan su Haisam sun dawo da kwana 3, dangin Haisam suka cika haɗaɗɗun motoci na alfarma suka nufi garin Dashi, su Hanna da lefe da sadaki. Daman Hanna ta sanarwa da kawu ranar za su zo, don haka su ma suka haɗa duk wani abin da za su haɗa, suka siyo kayan daɗi suka haɗa wa baƙin abinci irin nasu na 'yan hutu. Hadda mahaifiyar Ramlat aka zo da danginta, wasu kuwa kawai don su ga Hanna suka zo. Cikin rashin sa'a ba su samu ganin Hanna ba, don tun 7 na safe Hanna ta gudu ta bar gida ta tafi garin Magarya, gidan wata tsohuwan kakarta ta ɓuya don kunyar surukanta take ji. Dangin Hanna suka zo baki ɗaya suna tsananin mamaki ganin yawan kayan lefen Hanna. Tunda suke ba su taɓa ganin akwatuna irin wannan ba, balle yawan kayan da yake ciki. Wasu rindima-rindiman akwatuna ne masu santsi har guda 6, bi da bi, na ƙarshen su ‘yar ƙarama wato kit, dankare da gwalagwalai da kuma fashion mai tsada irin na Turawa. Leshina, shaddodi, kayan tsukewa, abin dai ba zai misaltu ba. Takalma, jakunkuna, haɗaɗɗun mayuka, turaruka, ba zai yiwu ma in zayyana komai a nan ba. Can aka siyo mata, balle yanzu akwatunan suna nan daban. Iya haule surukarta na wajen a wajen karɓar lefen Hanna sai ta zama abin kallo, wasu kuma ta zamar musu abin dariya gaba ɗaya. Sai ta bi ta rikice ta hau surutai. Ita abin ya zamar mata ma kaman wani rufa ido. Yanzu duk wannan kayan na Hanna ne? Yanzu Hanna ta ɗage ta tafi ta barta, ta yi kuɗi kenan. Ba za ta iya ganin ta ba ma, balle ta sa ta aiki. Lallai kuwa Allah kenan yake ikonsa. A ranar ɗaurin aure sati 2 kacal aka saka, a ranar suke so su zo su tafi da amarya, ba sai an ɓata lokaci ba. Dama sun taho da kuɗin sadakinsu da kuɗin komai sun bayar. Maƙudan kuɗi suka jibge wa dangin Hanna a gabansu, wasu suka ɗau kukan murna, wasu suka rafsa guda suna murna suna kirari. Dangin Haisam sun ji daɗin yadda aka karɓe su aka girmama su a garin su Hanna. Kamar za a haɗiye su, ana ta musu hidima da maraba da wasa da dariya. Nan dai haka aka Tsaida maganar aure, sati 2 masu zuwa za su dawo su tafi da amaryarsu. Wannan kenan. Ranar ɗaurin aure ta kasance ranar Juma'a. Wannan kenan. Littafin Gangar Jikinsa kuke sauraro, littafi na 5, tare da ni naku Bin Hamza. Don haka bari ni ma na ɗan ɗauki hutu tukunna, kafin nan na dawo daga hutu na ci gaba da yi muku labarin Gangar Jikinsa. Ku kasance da ni Bin Hamza don samun daɗaɗɗen labarai da nishaɗantarwa da faɗakarwa. Nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, tunatarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ku kasance da ni Bin Hamza. To, littafin Gangar Jikinsa fa kenan. Littafi na 5 kuke sauraro tare da ni naku Bin Hamza. Ranar ɗaurin aure, ranar ta kasance ranar Juma'a ne, ranar ɗaurin auren Haisam da Hanna. Da misalin ƙarfe 3 na rana za a ɗaura auren bayan sallan Juma'a. Garin Dashi ya cika makil da jama'a, taron da ba a taɓa yin irinsa ba a garin. Manya-manyan masu kuɗi ne kuɗin Kano suka halarci ɗaurin auren Haisam, abokan babansa da 'yan uwansa. Kai, abin dai sai wanda ya gani, domin a auren nan har da gwamnan Kano na wannan lokaci ya halarci wannan ɗaurin auren. Dangin Hanna na nesa da na kusa sun hallara, 'yan garin kuwa waɗanda aka gayyata da 'yan gayyan soɗi duk sun zo su gane wa idanuwansu don kar su ji ana faɗa ba su sani ba. Babu abin da za ka dinga hangowa a garin sai wasu jibga-jibgan motoci baƙaƙe masu baƙin gilashi, sai kuma fararen shaddodi masu tsada. Yadi ne a jikin manyan masu kuɗi da suka halarci ɗaurin auren nan. Ƙamshin turare ya cika wannan wajen, ya cika garin gaba ɗaya. 'Yan jaridu suna nan na Najeriya da kuma na Nijar ɗin suna ta ɗaukan hoto da bidiyo kaset. Gefe guda ga mahaifin Haisam da mahaifin Ramlat a kewaye da jama'a. Haisam kuwa ko hango shi ma ba ka iya yi saboda jama'a, kowa so yake ya gaisa da shi, kowa yana Haisam Haisam, kowa yana so ya gan shi ya san ya zo don dangantakar da take tsakaninsu ya ce za su ɓata muddin mutum bai zo ɗaurin aurensa ba. Kafin ƙarfe 4 an shafa fatiha, an ɗaura auren Haisam, ya zama mijin Hanna. Allah ya ba da zaman lafiya. Wannan kenan. ‘Yan ɗaurin aure maza sun fara shiga motocinsu, masu babura da kekuna sun fara hawa suna kama gabansu. An ci, an sha, lemukan gwangwami, ruwan kwalba, kuɗi an ringa rabawa a wajen ɗaurin auren nan ba kaɗan ba. Haka ango ya dinga damƙo kuɗi yana rabawa mutane don murnan da yake yi a na samun farin cikinsa. Sai da babansa ya ce ya isa haka sannan ya daina. Maroƙa duk sun cika aljihunsu da kuɗi, gero da alewa da ruwan sanyi sun jiƙa maƙoshi, kowa yana son barka da fatan zaman lafiya ango da amarya. Bayan sun watse, motocin da za su ɗauki amarya da ƙawayenta da 'yan uwanta don su rako ta gidan mijinta suka ƙaraso ƙofar gidansu. Hanna cikin gidan makil yake da mata ko ina, Hanna ba ta hango kowa. Mai bidiyo kaset da ƙyar ya nemo amarya ya haska ta. Hanna ta caɓa ado da wani rantsatse kuma dandatsetsen baƙin les mai adon rawayar fulawa. Ta sha gwaggwaro rawaya, takalmi da jakarta baƙi, fararen hannayenta da ƙafafuwanta sun sha fulawar lalle, ƙirjinta da kunnuwanta da hannayenta wasu damɓara-damɓaran gwalagwalai ne. Babu abin da zaka ji idan ka matso kusa da ita banda wani rantsatse kuma tataccen ƙamshi wadda ke tashi yana tsuma zuciya. Tun ana saura wata guda kuwa auren nan kakanta ta dinga tsuma ta ciki da waje. Abinka da azbinawa kenan, sun san sirrin shirya amarya. Ta yi tsaf ciki da bai. An dilke fatar hannan nan, an gurje ta da kayan gyaran jiki, ta yi sumul-sumul, luwai-luwai, ta ƙara jawur da ita, abinka da farare jawur. Haka za ka hango ta gwanin sha'awa.
Duk jajayen mutane kake hangowa a cikin gidan, gashi ya yalo-yalo har baya. Dangin Hanna dukkansu ɗaya ɗaya ne baƙaƙe, duk jajaye ne. Motar da za a ɗauki amarya ta fi kowace girma a wannan wurin da kyau. Hanna ta shiga ita da Hajar matan kawunta da sauran sa'anninta ‘'yan uwanta. Ita dai ba ta da ƙawaye, ‘'yan uwanta ne kawai ƙawayenta. Tsofaffi suka dinga ɗuruwa sauran motoci, kana gani sai ka ji wani sanyi ta da hancinka kana shiga, ga AC ta gauraye cikin motocin. Hatta manya-manyan bus ɗin da aka turo musu masu AC ne da labulaye da wunduna. Duk yawan motocin da Haisam ya turo, sai da wasu suka rasa waje saboda yawan jama'ar da suka je Kano a lokacin don su ga gidan amarya. Motoci suka fara tafiya, Hanna ce a tsakiya tana kuka tana ɗaga wa mutane maza da mata hannu har aka isa garin Kano. Kuka take yi, Hajir na ta lallashinta ta yi shiru. Can ta tuna mahaifinta, dama a ce yau yana da rai ya ga wannan daula da ta zo mata. Haka ya yi rayuwarsa cikin talauci har ya mutu. Ta sake fashewa da matsanancin kuka sai da magariba suka isa garin Kano cikin gidan amarya a unguwar jigajigan masu kuɗin nan na garin Kano. A nan gidan Hanna yake, unguwan mai suna Nasarawa GRA. Lallai kan yau ake yin ta rigiji gabji. Haisam ya tantsama musu wani uban gida a layin. Babu gida mai girman na Haisam a wannan layi da tsaruwa da kyau da haɗuwa. Aka wanka mai wannan jibgegen gate ɗin, motocin nan duk suka fara shigowa farfajiyan gidan, amma duk da haka filin gidan yana nan tal. Wasu motocin ma fiye da biyar za su iya shigowa ciki saboda filin farfajiyar gidan babba ne. Fulawa ne a shuke a ko'ina a cikin gidan, katangar gidan ma ga tsuntsaye nan ga ɗawisu talo-talo suna zube a farfajiyar gidan suna ta shawagi. Sanyi ne cike da gidan saboda wasu zagayayyun duwatsu da aka gina musu bulo-bulo da ruwan da ya tashi a sama da yake tashi. Kasan da ake takawa kuwa abin ma na kallo ne balle cikin gidan. Gidan ɓangare biyu ne iri ɗaya, ga wani ɓangare ɗaya a tsakiyarsu, sai aka nuna musu gidan Hanna a gefen dama suka ɗoru ciki. Wai wai wai, ai kuwa suna shiga ciki sai da suka ga ashe fa ba su ga komai a waje ba. Sanyi da ƙamshi daɗi ne kaɗai zai fara dukan fuskanka, sai wani walƙiya tile ɗin da fitilu suke ƙara yi da walwali suna walwale maka ido. Sannan suka fara cin karo da wasu ƙayatattun kujeru a katafaren falo, ga wajen cin abinci mai ɗauke da kujeru da tebur a tsakiyarsu. Gefe guda kuwa za ka kalli wani falo da matattakala, wannan matattakalan shine ya yi ƙasa a gefe. Ga matakalan hawa bene mai ɗauke da manya-manyan fridge, ga freezer, ga kuma kuka gas kuka da kayan kicin. Gaba ɗaya dai launin kore ne aka haɗa, hatta cokulan da suke ɗakin na kicin ɗin kore ne, har lokacin komai da ke kicin ɗin ma haka yake. Ɗakuna uku ne a gidan, ɗaya a ƙasa, kowanne daban ɗakinsa a ciki da ɗan ƙaramin komai da kamfani. Komai an haɗa, ga madubinsa, ga wardrobe biyu. Biyu kuma a sama maka kan haɗaɗɗun gadaje ne da wadda ya fi na ƙasa, su ma daban suke a ciki da wani katafaren falo a sama daban yake shi ma. Duk kusurwan gidan an ajiye fulawa irin na roban nan masu kama da na gaske, ga kuma kayan kallo nan da na jin kiɗa a falukan. Kowane ɗaki kuma akwai talabijin an haɗa da tauraron ɗan adam wato satellite. Tunda Hanna ta shiga gidan kukan daɗi kawai take a zuciyarta, kuma tana hamdala, tana yi wa Allah kirari, tana gode masa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ƙarfe 8 daidai, bayan duk sun yi salloli, sai Haisam ya yi wa Hanna waya ya ce ta shirya ita da ƙawayenta kawai, banda tsofaffin nan da yaran nan, zai turo motoci a ɗauke su. Matar gwamna ne ta shirya musu liyafa a Tahir Hotel Tahir Place. Har mutane sun fara zuwa, ta yi sauri Hanna ta shaida wa ƙawayenta nan duk suka fara shiri. Ita kuma ta faɗa ta yi wanka ta fita, ta tarar da Haisam ya aiko mota da wasu kayan da takalmi da jakarsu da ribon, duk kalar su ɗaya ne. Yace in ji matar gwamna ne, sai ta saka wannan da shi za a yi fitar. Kansu kayan gaba ɗaya abin kallo ne, wani shadda shadda, lesi lesi mai sirfani, riga da zani. An yi wa zanin kwalliya, ɗan kwalin ma an yi mishi, an naɗo shi kamar gugguro. Irin kayan nan ne da ake ɗinkawa daga Senegal. To wannan ma na musamman ne, irin na matan gwamnoni ne da suke sawa. Hanna ta saka kayan nan, ta tufke gashinta da ribon ɗin nan kala, ta ɗora gugguron nan nata a kai, ta yi jagira jan baki ta sha. Ta zo ta tsaya, ta sa tsadaddun sarƙuna da ‘'yan kunne irin kalar kayanta, ta zura takalmi da jaka ta ɗana. Kowa ya buɗe baki yana kallon ta, yau kan fa ya ga kyau daga Allah. Hanna ta zama kamar wata tauraruwa mai haske a cikin taurari mai disashe hasken mai haske, sai walƙiya take yi da walwali. Hajar ta feshe ta da turarukan designer masu daɗin ƙamshi. Ƙawayenta suka sake take mata baya, suka fito suka shigo cikin motocin nan, suka nufi Tahir Place da ke Lamido Road. A bakin gate ɗin ne suka iske Haisam da tilin abokansa suna zazzaune akan motoci suna jiran isowar su Hanna. Hanna na isowa suka buɗe baki suna kallon ikon Allah, ko a mafarki ba su ɗauka za su ga amaryan Haisam kyakkyawa kamar Balarabiya haka ba. Musamman da suka je ɗaurin auren suka ga ƙawayen, sai duk suka raina bikin su, suka raina bikin nasu, suna cewa banda soyayya ma mai Haisam zai yi da matar ƙauyen nan bayan ga wadda yake da ita a gida. Ashe fa wannan 'yar ƙauyen ta ninka matansu na birnin ma haɗuwa. Suna ganin Hanna kamar idan kai mata Hausa ba za ta iya mayar musu ba, saboda tsabar babu wata sura guda ɗaya da ta yi kama da ta Bahaushiya a tare da ita. Ta ƙariso ita da ƙawayenta wajen da su Haisam suke, ta yi ‘'yar siririyar dariya, ta duka kaɗan ta gaishe su, duk suka amsa. Haisam kam ko amsawan ma bai samu daman yi ba, sai murmushi da yake yi ya ƙura mata idanu, ya miƙa mata hannu wai su gaisa, sai Hanna ta sa hannu ta rufe ido. Abokansu suka hau cewa ai yanzu Hanna amarya, komai ya zo ƙarshe, babu kunya, Haisam ya zama mijinki, kin zama matansa. Haisam ya diro daga kan motan ya riƙe hannun Hanna, abokansa da ƙawaye suna yi musu suna take musu baya, suka ɗunguma zuwa wani ƙayatacce katafaren ɗakin taro, conference hall, inda ake gudanar da liyafar. Ashe ashe jama'a ne jimgin sun taru ana jiran isowar ango da amaryansa kawai. Hall ɗin nan fa haske ne ke tashi kamar safiya, ga wani sanyin na'urar sanyaya ɗaki da wasu dogayen tebura tafka-tafka an jere komai, suna zazzaune. Kwalayen lemu ne da kofunan tangaran da robar ruwa a gabansu. Gefe guda kuwa masu kiɗa ne da ganguna, a gefe kuwa ga 'yan police band suna nan. Komai na tafiya a hankali kafin a fara gudanar da biki. Hanna na shiga ta ga idanuwan mutane tununu a kanta gaba ɗaya, an tsaya ana kallon su. Tebur guda Ramlat ce da ƙawayenta haɗaɗɗun 'yan boko, duk sun zuba mata ido. Hanna ta ɗaga kai ta kalli Ramlat, sai ta ga Ramlat ta yi mata murmushi, ita ma ta mayar mata, ko da kuwa ta haɗa ta mayar mata da martanin murmushi. Tana haɗa ido da sauran ƙawayen Ramlat, sai ta ga hararanta suke da kallon banza. Hanna ta sunkuyar da kai ƙasa suka wuce, hannunta gam a hannun Haisam, suka nufi kan wani ƙayataccen dogon tebur akan wata matattakala, higher table, da ƙayatattun kujeru guda biyu irin na ango da amarya. A nan fa suka zauna, sannan kowa ya sami guri ya zauna. Aka ɗau tafi. Abokan ango da ƙawayen amarya suka samu kujeru suka zauna. Babban abokin Haisam, wani mai suna Jibrin Gibson, shine yake jawabi a loudspeaker bayan buɗe fili da addu'a, ya ce ga matar mai girma gwamna nan da tawagarta suna shigowa, wacce aka haɗa wannan taro domin ita ma ta zo taya ango da amarya murna. To muna fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kowa ya zauna ya yi shiru, aka yi tsit ana kallon ƙofar shigowa.
Lallai kan yau ake yin ta. Waɗanda ba su taɓa ganin ta a fili ba suna so su ga yau ya dai yaya take a fili. Waɗanda dama suka taɓa ganin ta suna so su ga wani irin kaya ne a jikinta, musamman mata masu tsegumi. Ana jira kawai a ga wani irin leshi yau za ta saka, wace irin jaka kuma za ta riƙe. Don dama an san uwar gidan mai girma gwamna akwai iya tsala kwalliya, kuma irin haɗaɗɗun 'yan bokon nan ne, ga gayu ga iya yi ga kyau. Mai girma uwar gidan gwamna ce ta sako ƙafarta cikin katafaren ɗakin taron nan, gefenta matar mataimakin gwamna ce, ɗaya gefen nata kuma wasu daga cikin matan kwamishinoni na gwamna su ne sun doshi su 10 a bayanta. Wasu mata ne guda biyu kuma inyamurai suna sanye da riga suit da ɗan gajeren siket iya gwiwoyinsu, suna bodyguard ɗinsu ne wato SS. Dogon tebur guda wadda aka ware mata ita da tawagarta suka zazzauna ita ce a tsakiya. Kayan jikinta irin na Hanne ne. Shi ma ready made ne, komai sak iri ɗaya da na Hanna. Kalar ce kawai ta ɗan bambanta. Na Hanna green ne, na matar gwamna kuma komai nata pink. Hanna ta kalli matar mai girma gwamna ta sake kallon ta, sai ta kalle ta sosai. Ita ma matar gwamna ta juyo ta kalli Hanna, suka haɗa ido, ta yi mata murmushi, ta juya ta kalli Haisam, ta ga shi ma kallon ta yake, sai ta yi murmushi ta ce, "Yaya, amma matar gwamna ta yi kama da wata ƙawata." Haisam ya ce, "Ƙawarki Nusaiba ko?" Ta ce, "Ashe kai ma ka gani, wallahi sak Nusaiba Idris." Ya murmushi ya ce, "Ba kama ba ce, Nusaiba ce ta yi. Ta ce kar in gaya miki, sai dai kawai ki ganta." Hannu ta dafe ƙirji don mamaki tana cewa, "Wayyo Allah, yanzu wannan Nusaiba Idris ce, ashe zan sake ganin Nusaiba a rayuwata." Hall ɗin ya cika ya tumbatsa da hamshaƙan mata masu kuɗi. Hankali a hankali Hanna ta dinga hango wasu daga cikin ƙawayensu na makaranta, har ta hango Rauda tana zaune gefen Nusaiba. Ta ce, "Ashe Rauda za ta girma ta yi tsawo da ƙiba haka?" Boda ne ya fara taya su cashewa cikin waƙar nan nasa. Ƙannen Ramla da Haisam su ne suke cashewa su Amratu. Sai Jibrin mai jawabi a lasfika ya ce an bawa amarya fili da ango su fito domin su ɗan cashe, kowace ta koma ta zauna. Sannan ta kalli Haisam, shi ma ya kalle ta, ya ji wani irin nauyi, ya za a yi ya fito? Zai iya fita to, amma rawa fa? Ita kuma tunaninta ya za a yi ta fito ta yi rawa ita da ya Haisam a matsayinsa na malaminta wadda take matuƙar jin kunyansa. Ta ji wani irin nauyi, take sai ta ji ya kamo hannunta suka miƙe gaba ɗaya suka fara saukowa daga kan stage ɗin da suke. Ramlat ta aika wani ƙaninta wajen masu kiɗa ta ce police band ne za su kaɗa wa ango da amarya kiɗansu, kiɗan sarmadan waƙar can in ta yi daɗe ƙauna in ta yi daɗewa mutuwa ta yake rabawa. Haka kuwa aka yi, police band nan suka fara kiɗa da waƙa. Ango da amarya kaɗai ke tsakiyar fili. Ango ya tsaya cak yana kallon amaryansa, ita ma amarya tsaye take ta ɗaga kai tana kallon Haisam. Sai hawaye ya zubo daga idanunta, ya sa hannu ya goge mata, shi ma ya fara ɗigo da nasa. Ramlat ta taso ta zauna tana ta zuba musu kuɗi, abinka da matar sarakan bidi'a. Mata sarakan bidi'a nan fa kowace ta tashi ta buɗe bakin jaka aka fito fili don taya ango da amarya liƙi. Jidda, Hidaya aka fi kiran.